Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 30. Umma ta amsa ta kafa kai ta shanye tas kafin ta yi ‘yar gyatsa. Najiba ma ta cika ta kwankwada sosai ta rufe ta mayar firij. Ummu ta ce, "Najiba, da me da me kika haɗa wannan kuma? Ke dai akwai fitinanniya." Najiba ta murmushi ta ce, "Biki ga haɗin da maman Zara'u ta kawo mata ba? Shi ne na saka ta tambaye ta meye da meye a ciki. Ai sabuwar tatsa ce ta raƙuma sabon haihuwa. Na haɗa mata karamfani mai yawa da kuma zuma sabuwar saƙa. Ke ni idan na sha daɗi nake ji a zuciyata." Umma Kulsum ta ce, "Wallahi kuwa, ni ma ai wani sanyi na rinƙa ji a zuciyata, sannan abin kamar yana ratsa gaban jikina." Sai da dare yayi suka fito suka kama hanyar gida. Yau ba inda za ta je domin sun cika dare a salon ɗin. Tun daga bakin ƙofa suka ga wani lamari, yau su da kansu sai da suka fito aka duba motarsu kafin su samu shiga. Suna shiga suka samu Ammi, su take jira, sai da ta ga shigowarsu sannan hankalinta ya kwanta. Cike da kulawa take ba su amsar tambayar su kamar haka. Wasu manyan ɓarayi ne aka kawo don a yi musu nasiha. Shi ne babban cikinsu ya fitar da layar zanensa. Ya so ya ɓace a gaban mai martaba. Hakan da ya saka Shaidu gane abin da yake nufi. Tun kafin ya saka layar bakinsa ya zabura. Ya damƙi hannunsa ya kai shi ƙasa, sannan ya take hannun nasa ya saka masa layar a bakinsa. Ya kuma riƙe masa numfashi har ya haɗiye ta. Sai dai abin mamaki bai ɓace ɗin ba. Hakan ya saka Shahidu yin faɗa mai tsauri a fada, domin baki ɗayansu sai da ya saka suka fitar da asirinsu a nan take kafin ya shiga faɗin. "Ashe idan har ƙaryar asirinku za ta ci a gabana, ni ba jinin marigayi ba ne ba." Ya daki ƙirjinsa ya furta, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa, daga yau kuna ji kuna gani sata za ta gagare ku, domin kun haɗe da faɗuwar gaba kenan in dai za ku ayyana sata a ranku." Sai da kuma ya kai dubansa wajen amintaccensa ya umarci a je da su gidan horo, sannan an bazu neman sauran da suka aikata satar gidan El Hajj Hamza. Domin sai da suka yi wa 'ya'yansa biyu fyaɗe sannan suka kwashe komai na matarsa, ita kuwa suka sumar da ita. Najiba ta zauna dabar kusa da Ammi ta ce, "Ammi, amma shi ma mai martabar yana da asiri ne ko?" Ummul Khair ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Najiba, daga nan muka yi kallon abin da ke faruwa. Najiba, kin ga irin yadda ya murkuɗe jirgegen ƙaton nan kuwa?" Dogarai suka zaburo da polisawan da ke tsaitsaye, amma da hannunsa ɗaya dakatar da su, ya kuma murɗe masa hannun. Sai da ya haɗiye layar da bala'i, wanda layar ana saka ta a baki ake ɓacewa, sai gashi dar a tsaye ba inda suka ɓace. "Najiba, wai kin ga wani irin abu da ya rinƙa bin jikina na tsoro, wani yam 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 haka, wallahi baki ɗaya sai na ga kamar ba ɗaya Shahid da muke gani a nan ɗakin Ammi ba. Kike maganar asiri. Ai da uban asiri yake takama, shine ayar Allah." Ami ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Na san shi da zafin zuciya, amma ban san cewa yana da ƙarfi irin wanda idanuwa na suka gani a yau ɗin nan ba." Baki ɗaya dogaransa sai suka buɗe filin kirari maganar da nake maki. Da ƙyar 'yan jarida suka watse suka bar shi ya shige ciki don yin sallah. "Tun ɗazu ina son shiga na kasa." Najiba ta wani malalacin murmushi a ƙasa ranta kuwa faɗi take, "Oh, yanzu haka wani sarkaci ne ya samu mara ƙarfi. Sakarci ne ya samu mara ƙarfi. In ba haka ba, mutumin da ke cikin malam-malam ma ba shi da wani girma sai tsayi, me zai iya yi wa gagarumin ɓarawo?" A yau kam cike da wani irin taƙama ta sadar da kanta da ɗakinsa. Baki ɗaya yau tun da abin nan ya faru aka zagaye ta ake mata wani irin kirarin da ya saka ta jin duk duniya kai babu matar sarkin da ta kai ta isa da taƙama. Mijinta jarumi ne a kowane fanni, irin da ya inda irin nan da nan labarin yadda ya yi wa wannan ɓarawon da ya gagari gida da waje. Ɓarawon da ke tsinka manyan alhazawa mari idan ya yi niyya, ko kuwa sai ya yi kiranka ya shaida maka rana da lokacin da zai maka sata. Yana taƙama da layar zanarsa zai shiga kuma ya ɗauka, ya kuma tafi ba yanda za ka yi da shi. Shi ne yau ya shiga hannun Shahid, wanda ya jima yana jiran jin irin ranar da zai kasance gashi gashi su gashi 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 su gwada ga da ga su ga wanda zai ci. Wannan lamari ya saka gidajen TV da rediyo suka ɗauka. Nan da nan labarai ya shiga gama garin, sai murna ake ana shewa ana faɗin wane yaro wane uwar yaro, wane ɗan ƙaramin tsagera da tarbar babansa. Gurnanin zaki mai ban tsoro yake. Shi ne sarkin sarakuna tabbas a shekarunsa. Ya kasance yaro ne akan karagar mulki, wanda a lokacin hawansa da yawa sun shiga zulumin yarintarsa zai hau karagar mulki. Da yawa sun shiga tsoro da firgicin lamarin. Sannan a hankali suka dawo suke dukan ƙirji su faɗi cewa su 'yan ƙasar Damagaram ne, sarkin su na nan ya kwana lafiya, kuma duk wanda ya taka su zai taka shi. Har yanzu bata yi waya da mahaifiyarsa ba. Asali ma wayar ta kashe take. Ta fi so ta je gata gata su yi wacce za su yi.
Cikinta ya fice tun a jiya, kuma jinin da ta ɗan zubar ya tsaya, duk da ba samun ƙarfin jikinta ta yi sosai ba, amma ta yi niyya za ta je ta miƙa gaisuwarta. Ta san bata isa ba, bata isa ta kawo masa wargin akan me ya ɗaura wa mahaifinta aure ba, amma ta rantse sai ya yi dana sanin auren da ya ɗaura daga shi har duk wanda yake tare da shi. Amarya kuwa ko za ta dawo gidansu da ƙafarta ko a kawo ta. Tunda ta shigo tana bin sa da kallo bayan ta zube ta gama yi masa kirari da gaishe shin da ta saba. Agogon da ya ciro yake dubawa, ya ɗan dakatar yana kallon ta har ta ɗan faɗa. Ya san ɓarin da ta yi ne ya haddasa hakan ko? Da kansa ya rinka takowa har inda take. Hannunsa ya saka ya miƙar da ita tsaye. Cikin nutsuwa ya janyo ta jikinsa ya bata kyakkyawar rungumar da ta saka ta jin ta a cikin nutsuwa nan da nan da nan. A hankali ya rinka ɗan kawo hancinsa jikinta har wajen kunnenta na dama. Muryarsa ciki ciki ya furta, "Shin jinin nan ya barki ko yana nan kuwa?" Sai da ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta so girgiza kanta don irin yadda take da sarauɗin haɗuwarsa a bed, amma abin da ya saka kenan har a yi a gama take a takure da kasa sakin jikinta, sai dai jin da ta yi da gwiwarsa ya gane bata saka abin da zai tare mata daudar ba, ya saka shi tun daga tsayen ya shiga haukata ta ta hanyar yin amfani da sajen fuskarsa da ɗan gemunsa yana gigita mata shi a wuyanta. Alkyabbar ta ya saɓule nan kafin ya saka hannayensa duka biyu ya ɗauke ta cimak ya yi saman bed ɗin da ita. Shimfiɗe ta yi kafin ya bi bayanta ya shiga cire mata tufafin jikinta. Yana yi yana ƙara kallon yanayinta, idanuwanta a rintse suke, sannan ta yi aikin da ta saba, ta kwance masa lif, ya kasance ko cire tufafinsa ba za ta taya sa ba, nan ta ƙara saka masa abin a ransa. Hakan ya ɗare ya shiga ɗan ƙoƙarin ganin ya samu natsuwar da ke matuƙar damunsa. Ba wani wasa mai armashi, domin duk inda ya kai hannunsa ya taɓa, maimakon ta bashi dama sosai ko ta nuna masa tana jin daɗi, duk da ta fi son romance fiye da komai, amma ba hali, ta san da mai idanuwanta a rufe. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya rinƙa damƙarta yana son ya rinƙa juya ta, ya samu style kala daban-daban ko zai samu ya samu nutsuwa da wuri, amma abin ya ci tura don kwanciya ɗaya tak take iya haƙuri, ita ma ba wai a danne ta da kyau a rarake ta ba, a'a, sama-sama. Shi da kansa sai da ya wahala, balle ita da take wani irin shekar da ya shaƙa ya saka shi jin abu duk ya tsaya masa a rai. Da ƙyar ya iya kawowa ya sauka a kanta, dama ko rigarsa bai cire ba, iya abin da ya san zai amfanar mata ya fitar, domin ko ya cire ɗin aikin banza ne. Ba shafa masa jiki za ta yi ba, balle ya ji ɗan daɗin da yake hasashen ana iya ji idan an yi haka. Bayi ya nufa yana jin wani iri a cikin zuciyarsa, shin ko zai samu wata malamar da ke wayar da kai a irin wannan fannin ya kira wata ta shiga ta waye wa Zinariya kai ne? Ko zai samo irin shawarwarin hakan na wa'azuzzuka na waya ya zaunar da ita ya kunna mata ne? Irin yadda idan yana neman agajin ya samu natsuwa yake nuna mata cewar ta riƙe sa, ta shafa masa jikinsa, ta taya sa, amma sai ta rinƙa rintse ido kamar wacce ke shan wahalar kasancewa da shi. Shin ya fi ƙarfinta ne take ɓoyewa suke zaune da cutarwa haka, ko ita a rayuwarta bata ɗauki sex da muhimmanci ba ne, ko bata da lafiya ne? Ruwa ya kunna ya shiga wanke najasar da ke tare da shi da niyyar ya yi ya fito ya same ta ya zaunar da ita. Yau kam zai yi mata tambayoyin da yake son idan har ta bashi amsoshinsu, ta nan zai fahimci abin da ke damunta. Insha Allahu zai zauna ya yi doguwar magana da ita, ya nuna mata shi fa yana son macen da za ta zama 'yar bariki a cikin ɗakinsa. Idan yau za ta ɗaga cinyarsa da ƙafarta don ta haukata sa, shi zai buɗe mata, ya yi mata rashe-rashe ta taka. Idan yau za ta haukata shi da salonta, da ya rantse ya gama samun nutsuwa, abubuwan sun masa yawa. Rigimar cikin gidansu, rigimar waje, ga kuma rigimar cikin jikinsa. Zai so ya samu nutsuwar jikin nasa don ya san idan har fa baya tare da nutsuwar nan, yana yawan ɗauke wuta da tawul ɗaure a ƙugunsa. Da tawul ɗaure a ƙugunsa ya fito ya kai dubansa saman bed ɗin, sai dai wayan ba ita ba alamanta. Wani irin takaici ya saka shi bin ƙofar falonsa da kallo, ya tabbata ta tafi. Haushin hakan ya saka shi ɗaukar wa kansa niyyar ko da ta zo da buƙata ba zai kula ta ba. Ya ma gama yanke wa kansa hukunci a yau aure zai ɗaura a kwanan nan. Dama abin da ya saka shi ɗan jinkirtawa rasuwar Bintu ne bayan kwana 2. Ya kasance yau Laraba ce, ranar da yake zuwa fadar tun ƙarfe 3 don a can yake gabatar da sallar isha'i. Sai dai yana zaune a falonsa na ciki, carbinsa ƙarami a hannunsa. Yana jin hankalinsa kwance, yana ɗauka da abin drone ɗinsa mai haske masa komai da ke wakana a cikin gidan da ma ɗakuna. Tun suna saka ran fitowarsa har ƙarfe 5 na yamma ta yi, su dai ba su motsa daga inda Daga wajen da suke tsaitsaye don jiran fitowarsa ba. Tunda yaron ya zo ya ga zuwansa, kusan minti 30 yana zaune a wajen da aka sauke shi, an ƙayata masa zaman nasa da komai na buƙatar baƙo. Amma wacce ya zo ɗin domin ta bata fito ba. Wayarsa da ke haskawa kaɗan kaɗan ya kai dubansa. Ɗauka ya shiga amsa kiran domin mai martaba ne da kansa. Cike da mutunta juna suke gaisawa kafin ya gabatar da buƙatarsa na sa a ƙara baiwa Umma Kulsum haƙuri ta ɗaga wayar Yarima, domin har zuwa yau bata ɗaga wayarsa ba. Yana shirin bashi amsa ne ya kai dubansa kan abin da ke nuna masa abubuwan da ke wakana a cikin gidan. Bai san lokacin da ya zaro idanuwansa yana kallon ikon Allah da ke haskowa a allon talabijin ɗin ba. Sosai ta gurfana da jus ɗin da ke cikin kofin gilas tana murmushi. Ta kai daidai bakin saurayin nata da ke ta sheƙa dariya yana wani irin lamari kamar zai rungumo ta jikinsa. Irin suturar da ta saka a jikinta kuwa skirt ne da rigarsa sun mata wani irin cif cif daidai da halittarta. Abayar da ta ɗora a sama tana shiga ta cire ta saman kujera mai cin mutum ɗaya. Sannan cike da son rigima ta tunkare ta tsiyaye jus a cikin kofin da gangan ta kai bakinsa don ganin abin da zai faru. Hakan kuwa daidai da ɗagowar idanuwan Shahid wajen. Daga ɓangaren mai martaba, cikin kamala da dattijantaka yake furta, "Allah ya taimake ka, kana ji na kuwa? Ko dai matsalar network ɗin nan ne?" Ya ƙara shi yana mai duba wayarsa da Yarima da ke gurfane gabansa. A hankali yake sauke wayar daga kunnensa, sam bai ma san yana yin hakan ba. Ƙara ƙura mata ido ya da duba irin na son ganin abin da za ta aikata. Sannan a ƙasan zuciyarsa kuwa faɗi yake yi, A cikin gidan nan za ta aikata aikin nata? A cikin falo na? Tabbas idan har haka ya kasance, yau ba sai gobe ba, sai na zartar da hukunci a kanki a ƙasata. Sai da Najiba ta kawo kofin kusa da bakinsa, ya sakankance zai damƙe ta, ta janye ta miƙe tana murmushi. Juyawa ta ta bashi baya ta ajiye, sannan ta koma ta zauna a wajen zamanta. Ta ɗora ƙafarta ɗaya akan ɗaya tana ɗan karkaɗawa tana kallon sa. Saukowa ya da sauri ya nufo ta yana ɗan shagwaɓe fuskarsa, sai da ya zauna saman kafet ɗin, ita kuwa tana saman kujerar. Ya saka ta gaba kafin ya furta, "Na so ki fara cika aikinki na lada, amaryata, ta hanyar shayar da ni da wannan kyakkyawan hannun naki mai ɗauke da ƙunshi ja." Ɗan tsira masa ido tai kafin ta cire dubanta daga kansa. Ɗan murmushi ta kuma yi, hakan ya saka dimple ɗin kumatunta da na kusa da idanuwanta suka lotsa. Yar siririyar wushirar bakinta ta bayyana, ga haske da haƙoranta ke yi. Leɓenta kuwa baya ɗauke da komai sai ɗan man leɓe kaɗan da ta goga saman leɓunan nata. Hakan ya saka na ƙasan mai ruwan pink colour ƙara sheƙi, haka ma mai duhu shi ma ya ƙara sheƙin. Fuskar ta ce ta yi wa kwalliya ta hanyar shafa hodar ruwa daidai da kalar fatarta ‘yar kaɗan kafin ta caje girarta da kyau, ta saka wani kwalli mai kyau mai baƙi, ta ja ɗan eyeliner ɗinta, sannan ta ɗora gashin idonta mai tsayin da ya girma na idanuwanta. Hakan ya saka idanuwan nata ƙara yin siɗik da su, abin da ba a cewa komai. Ɗinkin jikinta kuwa wata lafiyayyiyar cigambi ce aka yi wa ɗinkin siket da riga cif da jikinta. Najiba na ɗauke da wata irin ƙira abin firgita lissafin duk wani ɗa namiji, sannan abin mangari ga 'ya'ya mata. Ta kasance mai matsakaicin tsayi, domin tsayinta ma ba can can ba ne ba. Najiba ba ta da rama sam, tana da ɗan jikinta mai ɗan ƙwari wanda ke tafe da wasu mama masu ɗan girma, sannan a tsaye suke car, domin irin masu faɗin nan daga ƙasa ne, ɗauke da 'yan kawuna baƙaƙe siɗik masu ɗan tsini da ɗan faɗi, tamkar wacce ke cikin sha'awa ko da yaushe. Yanayin su kam zama a haka ba sa shafewa, haka halittar take, shi ya sanya ba ta saka body hug a waje, domin idan ta saka sukan nuna kansu ne ko da rigar mama a ciki. Cikin ta munafikin ciki ne da baya nuna ana cikin abinci a cikinsa, ko dan tana gudu tana sport ne, tana abdo a cikin gidansu. Hakan ya saka cikin ta ke lafiya sosai saman wani irin tafkeke faffaɗan ƙugunta mai ɗauke da wasu irin ɗuwawu da suke da girma, sannan suka haɗe da cinyoyinta suka ƙara masu faɗi da tudu. Hakan ya sa take ɗauke da yanayi na Nicki Minaj daga ƙasa. Tun fil azal Najiba tafiyarta ta kasance irin tafiyar nan ta tsokalo rigima. Haka halittarta take, ba da gangan take yi ba, amma da yawa kan ƙoƙarin kwaikwaya. Dan a ganin su tana sane take yi, kuma ganin abin ya karɓe ta sai su yi ƙoƙarin kwaikwaya. Amma ba hali, domin tafiyar ƙasaita tamkar wata sarauniya a jininta yake, tana yi kuma jikinta na motsi daidai misali. Shi yasa idan halinta yin rawa ya kama ta, take amfani da ƙugunta wajen saka mata sakin baki suna kallonta, balle maza, tsabar yadda ta iya juya shi daga dara. Tana ɗauke da ɗan dogon wuya, sai fuskar ta mai ɗauke da saje sakamakon tarin gashin da Allah ya ba su na mahaifinsu da ya kasance Shuwa Arab. Gashin kanta baƙi ne siɗik har gaban goshinta, hakan yake haska kofi choki Choco colour ɗin fatarta mai santsi da ƙyalƙyali. Gashin gidarta tamkar ta Shahid take, sai dai ita tana daidaita tata, tana gyara ta ko da yaushe daidai da tsarin da take so a fuskarta. Tana ɗauke da daradaran idanuwa masu tsaga tamkar na damisa, suna ɗauke da gashin ido masu yawa da tsayi waɗanda ko a haka wasu na tambayar ta idan ta yi ƙari ne. Hancinta kuwa ɗan madaidaici misali ne, ba ta da karan hanci mai tsayin nan, amma kuma ba a duƙe hancin yake ba, ɗan ƙarami ne daidai da fuskarta. Leɓunanta sun kasance na ƙasan ya fi na saman girma da kaɗan, sannan na ƙasan tamkar wanda aka yi masa yanayi na heart, domin daga tsakiya ya fitar da yanayin nan, gashi idan ta yi niyyar shagwaɓa sai ta ƙara nutsar da shi, sai kawai ka ji ka afka a shauƙinsa da son cinye sa. Leɓunanta suna da ɗan duhu kaɗan, na ƙasan ne yake da ɗan hasken pink colour, sakamakon irin yadda take ba shi kulawa ta hanyar saka brush ɗinta, tana ɗan gurza shi a hankali a hankali har sai ya fara zafi-zafi, sannan ta wanke, ta kawo haɗin zuma da lemun tsami da man haɓa ɗinta da take haɗawa ta ɗan.